Babban jagoran ƙungiyar mayaƙan Hamas, Khalil al-Hayya, ya bayyana cewa ƙungiyar ta Hamas ta kammala tsara yadda za ta miƙa jagorancin mulkin Gaza, kamar yadda sanarwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta buƙaci cewa ƙungiyar Hamas ba za ta kasance tana taka rawa a cikin gudanar da mulkin Gaza ba. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta Hamas, Khalil al-Hayya, ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ta kammala dukkan wani shiri, inda take jiran kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a halin yanzu a yankin Gaza, domin tabbatar da cewa ta miƙa ragamar yankin zirin Gaza da gurin hannun ƙwararru waɗanda za su jagoranci yankin cikin haɗa kan Falasɗinawa, domin tabbatar da gobe mai kyau ga al'ummar da ke yankin na zirin Gaza. A cikin wata hira wadda aka naɗa kuma aka watsa a shafin Al Jazeera, Alhayya ya bayyana cewa ƙungiyar Hamas ba mu da burin riƙe mulki ko kuma shugabancin yankin zirin Gaza, inda ya bayyana fatansa cewa muna fata a kawo ƙarshen yaƙin domin danƙa ragamar jagorancin mulkin Gaza a hannun ƙwararru waɗanda za su kawo ci gaba su kuma haɗe kawunan al'ummar Falasɗinawa cikin inuwa ɗaya, sannan kafin daga bisani zuwa nan gaba a shirya mulkin dimokuraɗiyya domin tabbatar da gobe mai kyau ga al'ummar Gaza da kuma sake gina yankin da ya ruguje sakamakon yaƙin da ya shafe tsawon shekara 2 yana gudana. Alhayya ya ƙara da cewa mun yi nazari akan kundin da aka gabata a gare mu na tsagaita wuta, musamman shafin da musamman sharɗin da suka shafi day after, ma'ana sake gina Gaza bayan tsagaita wuta, inda ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar tana shirye domin tabbatar da ta cika wa'annan dukkan sharuɗa wanda aka gindaya a cikin ƙudurin tsagaita wuta domin tabbatar da samuwar gobe mai kyau ga al'ummar zirin Gaza. An bayyana cewa wannan al'amari ya zo daidai lokacin da ƙasar Qatar da kuma Masar suke ƙoƙarin tabbatar da ci gaban ƙudurin tsagaita wuta ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata, tare da shawartar ɓangarorin biyu akan kowanne ya tabbatar ya cika nauyin da yake kansa akan ƙudurin tsagaita wuta wanda aka sharɗanta masa. Masana daga fannin harkokin siyasa sun bayyana wannan yunƙuri na Hamas a matsayin yunƙurin sake farfaɗo da yanayin siyasa da kuma samar da dawwammamen zaman lafiya da ci gaba a cikin yankin na Gaza wanda a halin yanzu yake ya ruguje. Yayin da a ɓangare ɗaya wasu kuma ke kallon jawabin na ƙungiyar ta Hamas a matsayin wani yunƙuri ko kuma neman sahalewar tarayyar ƙasashen Larabawa da duniya baki ɗaya. To amma a wani ɓangaren kuma fa an ƙiyasta cewa dawo da Gaza kamar yadda take a da zuwa yanzu ana buƙatar tamkar sake gina ƙasar Germany ne bayan kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu, lamarin da aka ayyana cewa zai lashe zunzurutun kuɗi masu matuƙar yawa a hukumance. An bayyana cewa yanayin Gaza a halin yanzu ya rushe ta yadda babu sabgogin kula da lafiya, ma'ana babu tsarin lafiya na asibitoci, sannan ya kasance babu makarantu waɗanda ake tabbatar da cewa wanzuwarsu domin samar da gobe mai kyau ta al'umma. Tsarin cibiyoyin gwamnati da kasuwannin al'umma da walwalarsu gaba ɗaya babu guda wanda yake rayuwa a halin yanzu a yankin zirin Gaza.